Wanda yanzu haka kaso mai yawa ko mai rinjaye na alhazanmu duk sun isa ƙasa mai tsarki domin sauke wannan farali na aikin hajji. Muna fata Allah ya sa alhazai su je lafiya, su dawo lafiya, Allah ya sa su yi hajji karɓaɓɓiya, Allah ya sa kuma a yi komai cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, Allah kuma ya sa albarka a cikin hajjin da aka yi. Kamar yadda huɗubarmu take bayani cewa Allah ta'ala ya buɗe wa mutum ƙofofi wanda zai ninka wa kansa aikin alheri in yana so, kuma Allah ta'ala ya ba wa mutum dama, ya yi masa falala, ya masa alkhairi. Ya ce faman absara fali nafsihi, wanda ya ɗauki izina, ya lura, ya gane, ya fahimta, to fa ya yi abin ne don kansa. Wannan Suratul An'am aya ta 104. Haka a cikin Suratul Jasiya aya ta 15 ce man amila salihan fali nafsihi, wanda ya tsaya ya kyautata aiki to fa kansa yawa, ba zai cuci Allah da sabo ba, ba zai amfani Allah da biyayya ba. A cikin Suratul Luqman aya ta 12 ya ce wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, wanda ya ce Allah na gode, to godiyan nan amfaninta kansa zai koma, ba ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka cikin Suratul Fatir aya ta 18 ya ce wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi, wanda ya nemi tsarkaka da wanke zuciyarsa da wanke ayyukansa da fuskanta Allah da lahira, to yayi wannan ne don amfanin kansa. Haka a Suratul Ankabut aya ta 6 ya ce wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi, wanda ya ba da ƙoƙari, wanda ya dage, ya zage dantse, yayi aiki don addinin Allah, sawa'un da kuɗinsa ko mulkinsa ko iliminsa ko ƙarfinsa ko lafiyarsa ko hikimarsa ko basirarsa, to wannan abin fa amfanin kansa zai koma, ba ga Allah subhanahu wata'ala ba. Haka a Suratul Naml aya ta 92 ya ce famani ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi, wanda ya nemi shiriya ko ya shiryu, to ya shiryu ne fa dan kansa. Kada ya ɗauka saɓansa ko laifinsa ko kangarewarsa ko rashin yardarsa zai cutar da Allah subhanahu wata'ala. Babu ta inda Allah zai cutu da abin da bayansa suka yi, babu ta inda Allah zai amfana da wani abu da bayansa suka yi. Amfani da cutarwa ta aiki ko rashinsa yana komawa zuwa ga bayi ne. Ba abin da Allah yake karuwa da shi don mun bauta masa, babu abin da Allah yake raguwa da shi don mun kangare masa. A cikin Suratu Muhammad aya ta 38 ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, wanda ya rowa da iliminsa ko ya rowa da kuɗinsa ko ya rowa da mulkinsa ko ya rowa da damarsa, ya ga ba zai taimaki addinin Allah ba, ba zai taimaka bayin Allah ba, to yayi ne fa dan kansa. Wannan rowar shi za ta cuta, ba za ta cuci Allah ba. Haka Allah ta'ala ce faman nakatha fa inna ma yankusu ala nafsi, wanda ya warware alkawarin da suka yi da Allah ko alkawarin da suka yi da mutane ko caffar da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama daga ba'i warware, to warwarewa cutarwa kansa za ta koma, ba zai cuci addinin Allah ba. Suratul Fath aya ta 10. A cikin Suratul Nisa aya ta 111 ya ce wa man yakasib ithman fa inna ma yaksibuhu ala nafsi, wanda ya je tattalawa kansa wani sabo ko wani laifi, to fa ya shina kansa ya cuta, kansa yawa wannan. Na Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah ta'ala ya rubuta kyawawan ayyuka waɗanda yake so a aikata, sawa'un na farilla ne ko kuma na mustahabbi ne. Sannan Allah ta'ala ya rubuta munanan ayyuka da baya so a aikata, sawa'un ayyuka ne na wato haramun ko ayyuka ne waɗanda suke na makaruhat. Sannan ya bayyana zalika, ya bayyana wannan a cikin littafinsa. To sai ya kasa mutane kashi huɗu, ko ya kasa ayyukan zuwa kashi huɗu. Wanda ya niyya zai aikata kyakkyawan abu, a ransa ya yi niyya zai aikata kyakkyawan aiki, sawa'un farilla ne ko mustahabbi ne, bai samu daman aikatawa ba saboda wani dalili da ya fi ƙarfinsa ko ya rinjaye shi, to Allah ta'ala zai rubuta masa kyakkyawan lada saboda ya yi kyakkyawan niyya. Ashe ko ba ka da abin da za ka aikata alheri, to ka yi niyyar alheri a ranka. Niyyar alheri ma takan jawo maka alheri. Haka idan mutum ya yi niyyar zai aikata kyakkyawa, kuma sai Allah ya hore masa ya bashi iko ya aikata kyakkyawan, to daga nan Allah zai rubuta masa lada lada har guda 10, saboda ya samu aikatawa, ga ikhlasi, ga mutaba'a, ga imani. To sai Allah ta'ala ya rubuta masa, sai ya zama ya samu lada zuwa 10. To daga 10 nan ne kuma Allah zai buɗe falalarsa ga wanda ya ga dama.
Sai ya ninka ma wani zuwa ninki 700. Aiki ɗaya ne, amma irinsa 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 sai an rubuta maka guda 700. Sallah ɗaya ce sai a rubuta sallah 700. To kaga wannan ai ba ƙaramin alkhairi ba ne. Sannan kuma daga nan sai a buɗe ƙofa ila adafin kathiratin, zuwa ga abin da ba wanda ya san ninkinsa ko ya san yawansa ko ya san adadinsa sai Allah ta'ala. Sannan wanda ya niyya zai aikata mummuna, sannan kuma sai ya ƙi aikata mummunan saboda tsoron Allah, to wannan Allah ta'ala zai rubuta masa kyakkyawan lada saboda ya ba aikata laifi saboda ganin girman Allah. Idan ku har yayi niyan aikata saɓan kuma ya aikata saɓan, to Allah zai rubuta masa mummuna ne ƙwaya ɗaya, mummuna ƙwaya ɗaya. To yanzu dan Allah in ba taɓewa ɗan adam ko lalacewarsa ba, ya za a buɗe maka wannan ƙofa ka rufe ta da kanka? A cikin abubuwan nan guda huɗu, in kuka ga uku daga ciki duk lada ake samu. Wanda ya niyyar kyakkyawan aiki, niyyar kaɗai ta kyakkyawan aiki da zaka yi, amma baka samu daman yi ba saboda wani dalili da ya fi ƙarfinka, to Allah ta'ala cikin rahamarsa sai ya baka lada saboda kana da niyya mai kyau. Idan kuma ka samu dama kashi na biyu, ka aikata wannan abin da sharaɗin ikhlasi da mutaba'a da imani, to Allah zai baka lada 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Daga 10 nan Allah ta'ala kuma cikin falalarsa sai ya ninka mai ita 700. Daga 700 nan kuma an gama lissafi, nawa za a baka wannan sai Allah ne kaɗai ya sani. Idan ko mutum ya niyya ya ce to bari in aikata mummuna, sai kuma ya je aikata mummunan, to iya alhakin mummunan kaɗai za a bashi. Ba za a ninka mummuna ba, ba za a ƙara mummuna ba, ba kuma za a mai da mummunan nan ta zama taninku ninkin ba ninkin ba. Ɗaya ka aikata mummuna, ɗaya za ka gani alhakin mummunan. Idan ko mutum ya ce kai bari je in aikata wani mummunan aiki, ya fita da niyyar zai aikata, sai ya ce kai to me amfanin ma aikata mummunan, in na aikata ai kaina na cuta, me amfanin haka? Sai ya fasa. Saboda fasa aikata mummunan nan sai a rubuta masa hasanatan kamila. In kuma ya aikata ya fasa, sai a rubuta masa, in ya aikata sai a rubuta masa sayyi'atan wahidatan. A wajen aikata niyyar aikata kyakkyawa sai aka a rubuta masa hasana kamila. A wajen kuma da ya je aikata mummuna sai a rubuta masa sayyi'atan wahida. Kun ga ashe aikata sabo a baka alhaki ɗaya, barin sabo a baka lada ɗaya, niyyar aikata alheri a baka lada, in ka aikata a baka 10, a baka 700, a baka adadin da ba wanda ya sani sai Allah. Ashe wanda ya halaka shi ya halakar da kansa, wanda ya cuta shi ya cuci kansa, wanda ya ƙi shi ya halakar da kansa. Amma Allah ta'ala ya buɗe wa kansa, ya buɗe wa bayinsa, ya buɗe musu ƙofofin rahama, ya buɗe musu ƙofofin afuwa. Abin da ya sa Allah ta'ala ya mana wannan cikin rahamarsa da jin kansa, Allah ya ƙara mana rahamarsa da afuwarsa da jin kansa. Saboda abin da zai faru a lahira, Allah ya yi bayaninsa, yadda zai hukunci da yadda za a karɓi hukuncin. Sai ya sa mana wasu ƙa'idodi guda 12 da za a je a tarar da su a gaban Allah ranar alkiyama. Na farko, littafin da kowa zai riƙe je gaban Allah da shi, wanda za a zo da shi gaban Allah, to littafi ne buɗaɗɗe, kowa ma yana karantawa. Ba shi da fayil ɗin da za a rufe nan a rufe nan. A'a, aikinka gashi a rubuce, kai kana gani, iqra kitabaka kafa bi nafsikal yawma alayka hasiba. Ga littafin a fili, ga fayil ɗinka, kai zaka ɗauko fayil ɗinka. Shi sa Allah ya ce wa nukhruju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Za mu fitar masa da littafi ranar alkiyama, yana mai haɗuwa da shi ko yana mai karɓarsa abin yaɗawa. Ko da haka gashi nan a fili. Sannan za a zo da mutum ne ƙarƙashin wani tsaro, wani tsaro da za a baya, ba hanyar gudu, ba hanyar wato kaucewa. Wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kowace rai za ta zo gaban Allah ranar alkiyama, ga mai korota ga mai ba da shaida a kanta. Sannan a ranar ba zalunci, zalunci mustahil. Allah ya ce wa ma ana bizallamin lil abid. Allah ya ce ni ban kasance abin jinginawa ba zuwa ga zaluntar bayi. Sannan abu na huɗu, a wannan lokacin ba lauya, ba wani lauya da zai zo ya tsaya gaban Allah ya ce to ni ne lauyansa, ni zan kare shi. A'a, yawma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Kai zaka zo kai bayani da kanka, me ka aikata, ga hannunka na bayani, ga ƙafarka na bayani. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksubun. Saboda haka hannunka zai ce haka ne, da zaka yi ƙarya ce a ba haka muka yi ba, da ni fa kai. Ƙafarka ta ce a da ni aka je, bakinka ya ce ni ne na faɗa, kanka ya ce a ni na ɗauka. Saboda haka baka da yadda za ka yi ka fidda kanka tun daga nan, ku shirya da Allah.
Sannan abu ya ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Sannan abu na biyar, tsayuwar gaban Allah babu rashawa. Bara ka ce bari in ba da wani abu ko in miƙa wani abu ko in a'a, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Sannan a wannan rana babu rikicewa fayil a ce a ɗauki na wannan a ba wannan, a'a, babu wannan. Allah ya ce wa ma kana rabbuka nasiya. Allah ta'ala bai kasance mai mantuwa game da duk abin da bayi suka aikata ba. Sannan a wannan lokaci mutum zai zo ya karɓi abin da ya rubuta a miƙa masa hannunsa ya karɓa. Ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zarantu anni mulaqin hisabiya. Sannan ba za a maka hukunci baka nan ba, kana nan gurin. Shine abu na takwas, za a yi maka hukunci a gaban Allah. Wa in kullun lamma jami'ul ladaina muhdarun. Allah ya ce babu ɗaya daga cikin su face suna nan a gabana, lalle kowa sai ya zo gaban Allah ta'ala an halarto da shi. Sannan abu na tara, a wannan lokaci ba magana ɗaga shari'a. Ba za a ce to a ɗaga shari'a saboda shari'u sun yawa, a bari sai wani watan ko sai wani lokacin ba. Ma yubaddalu alqawlu ladai wa ma ana bizallamin lil abid. Sannan a wannan lokaci ba shaidar zur. Abu na goma, ba wanda zai zo gaban Allah ya ba da shaidar zur, babu ita. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Sannan a wannan rana babu wani abu da za a manta, komai kankantansa na alheri, komai kankantansa na sharri, sai ka gan shi. Allah ya ce ahsahu Allah wa nasuhu. Allah ya kiyaye komai, amma su mutane sun manta abin da suka aikata, amma za su gani. Sannan sikelin da za a yi amfani da shi, ko ƙura ce ta faɗa kansa sai ya nuna nauyinta. Ƙura, an out of irin ƙuran nan da in ka buɗe ƙofa da yamma za ka ga wata ƙura, haske na haska ta, wacce in aka ce ka kamo ta da hannu ba za ta kamu ba. To in kana da alhaki ko lada, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ta'ala ce za mu sanya ma'aunai na adalci a ranar alkiyama, ba za a zalunci kowa ba. Ko da mutum abin da ya aikata misalin ƙwayar zarra ne ko komayya, wato zai ga wannan abin kuma za a zo da shi. Sannan kuma Allah ya ce mun isa masu hisabi, mun isa masu tantancewa. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassali bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya. Allah kakka sa mu yi asara a gaban ka ranar alkiyama. Allah, duk abin da muka zo da shi na laifi, na saɓo, mun yi tawassali, mun yi fadanci, mun yi kamun kafa, Allah ka yafe mana. Abin da muka aikata na kurakurai, wanda muka sani da wanda mu sani ba, manya da ƙanana, Allah muna roƙon ka yafe mana. Allah muna roƙon ka yafe mana. Allah muna roƙon ka yafe mana dan rahamaka da jin kanka. A yi amfani da waɗannan kwanaki guda 10 masu daraja, masu albarka, waɗanda duk abin da mutum ya aikata Allah yana ninka shi. Idan ka yi dama ba wani aiki sabo aka ce ka yi ba, abin nan dai da ka saba, to in ka yi, in kana yin sakaninka, in karatun Ƙur'ani kake yi a cikin kwanaki 10 nan ka ƙara yawansa, in sadaka kake yi a kwanaki 10 nan ka ƙara yawanta, in zikiri kake ka ƙara yawansa, in salatin annabi kake sallallahu alaihi wasallama ka ɗiba kake yi, to ka ƙara yawansa, in zumunta kake ka ƙara yawanta, in ma akwai wani aikin kirki da ka gani a rubuce wanda kai baka taɓa yin irinsa ba, to yi ƙoƙari ka yi shi a wannan lokacin. Kamar baka sadaka ko baka sada zumunta ko baka ziyartar makabarta ka tuna lahira, wasu abubuwa da ka san duk na kirki ne wanda kake da damar yi, ko wanda ake da kuɗi, ko wanda ake da jiki, ko wanda ake da baki, ko wanda ake da ƙafa, in dai zaka iya wannan kwanaki 10 ka yi. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce babu wasu kwanaki da Allah yake son a ninka, a ninninka ayyukan kirki a cikinsa kamar waɗannan kwanaki 10 na farkon watan wato Zulhijja. Wasu malamai suna cewa to wai da 10 Zulhijja na farko da kuma 10 ƙarshe na Ramadana, wace goma ce tafi? Wasu ka ce eh, in aka duba darare to 10 Ramadana ta ƙarshe ta fi 10 farko ta Zulhijja. In kuma an duba rana-rana, to za a ga akwai wasu kwanaki guda uku masu daraja da alhazai suke samun kansu a ciki: yawmu tarwiya ranar 8 ga wata, yawmu Arafa ranar 9 ga wata, yawmul hajjil akbari ranar 10 ga wata. Don aka yi la'akari da waɗannan kwanaki uku, to za a ce da rana wato kwanaki 10 farko na watan Zulhijja sun tsere ma, sun fifici kwanakin ƙarshe na watan Ramadana. Amma abin da ake so a wancan ai a daren ake samun Lailatul Qadari, wannan kuma a rana ake samun ranar Arfa. Sannan daren Lailatul Qadari mala'iku ne suke sauka, amma ranar Arfa Allah ta'ala ne yake sauka sauka da ta dace da kansa. Zai ce wa mala'iku, waɗannan wai me ya kawo su? Ce Allah rahamaka kawai suke so. Gashi sun zo sun yi shiga iri ɗaya, sun taru a guri ɗaya, a rana ɗaya suna faɗar kalma ɗaya, babu wanda ya nuna maka shi wani abu ne. Allah rahamaka suke so, Allah ya fi mala'iku sani. Sai ya ce to ku shaida duk wanda yake filin nan na yafe masa. Duk wanda yake filin nan ya ce ku shaida na yafe masa. To wannan shine kowane Alhaji burin da yake yi a ce Arfa ta zo. Yasa kuka ga alhazai ba sa azumin Arfa. Dalili, ai kai kana arfan. Wanda bai samu daman zuwa ranar Arfa ba, to dan ka ayi bashi a cinye du bai samu ba, to shi kuma sai aka ce yayi azumin Arfa. Shi kuma bonus ɗin da zai samu, zunuban nan da ya tara mai yawa wanda Allah ne kaɗai san adadinsu, to za a kankare masa na shekara 2. Shi kankaran zunubi in ka ji ana kankaran zunubi, kai baka san guda nawa ba ne ai. Kawai in an ce za a kankare, kawai ka yi da niyya a kankare ɗin. Saboda in aka je lahira ne ba wani abu kuma da za a kankare. To shi yasa ake son ka ji aikin alheri ka yi. In mutum zai iya azumin kwana 9, ka fara tun daga farkon watan ka kai ƙarshe, shi ma abu ne mai kyau. Wanda zai iya biyu a ciki ya biyu. In ma ba za ka iya azumi ko ɗaya ba, to ka yi ko na ranar taran ne, na ranar Arfa ɗin. Kai da baka filin Arfa, ka yi ƙoƙari ka yi azumin Arfa domin ka samu lada na yin azumin Arfa. Allah ya karɓa mana. A satin da ya wuce na yi magana akan wato alhazai wajen addu'a da ya kamata su yi domin ceton ƙasar nan akan harkar tattalin arziki da tsaro da kuma faɗawa Allah damuwanmu. To amma an samu wani mutum, ina jin koma ba musulmi ba ne, ya yi wani rubutu da turanci, sai ya rubuta cewa wani babban malami a Najeriya, sai ya ɗauko hoto na ya sa a tsakiya, ya ɗauki huɗu ba ya fassara ta da turanci, sai kawo hoton wasu shugabannin ƙasashe guda uku da suka yi juyin mulki. Sai suka ce wani babban malami a jihar Kano ya yi kira da a yi juyin mulki a Najeriya. Kuma ya yi kira yana goyon bayan ƙasashen da suka yi juyin mulki. Aka buga cikin turanci aka yi ta turawa. To sai da wani ya gani ya turo min, ya ce to kun ga yanzu wannan zamani ya zama zamani ne na neman trending, neman shiga, neman followers, neman masu likers, neman masu kaza. Yanzu wannan haka na faɗa? Kun gani? To irin waɗannan mutane su suke haɗa fitina a cikin ƙasa, su suke haɗa rigima a cikin ƙasa. Abinda na ce shine a yi addu'a, a yi addu'a, kuma ina kira ga shugabanni su yi adalci, su yi gaskiya, su yi amana, su cika alkawari, kuma su ji tsoron addu'a wanda aka zalunta. Domin addu'a wanda aka zalunta ba ta da tsari tsakaninta da Allah. Sannan kuma annabi ya yi addu'a alaihi salatu wassalam, ya Allah, duk wanda aka ɗora masa nauyin al'ummata ya tausasa musu, Allah ka tausasa masa. Wanda aka ɗora masa nauyin al'ummata ya matsa musu, Allah ka matsa masa. Wannan addu'a ce mai kyau ga duk wanda ya san yana abin kirki, ba za ta tsorata shi ba. Domin annabi biyu yayi, Allahu man waliya min amr ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi, wa man waliya min amr ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Ya Allah, duk wanda nauyin da aka ɗora masa na al'ummata na shugabanci, mu ma duk muna ciki, kuma duk kuna ciki. Duk wanda aka ɗora masa nauyi ya tausasa ma na ƙasansa, ya ji tausayin na ƙasansa, ya mutunta na ƙasansa, ya ba na ƙasa haƙƙinsa, annabi ya masa addu'a ya ce Allah ka tausasa masa. Wanda kuma aka ɗora masa nauyi ya matsa, ya takura, ya sa mutane a cikin kunci, annabi ya addu'a alaihi salatu wasallam ya ce Allah ka matsa masa shi ma. Wannan addu'a ce ba abin tsoro ba. Saboda haka ku sani, ni ba na kira a juyin mulki, kuma ba na goyon bayan juyin mulki, kuma ban goyi bayan wasu ƙasashe da suka yi juyin mulki ba. Abin da nake so a gyara Najeriya, tattalin arziki ya gyaru, tsaro ya gyaru, zamantakewa ta gyaru, a samu ci gaba. Kowa ya ji tsoron gamuwarsa da Allah, da tsayuwarsa gaban Allah, da mutuwarsa, da shiga kabari, da sashi, da sikeli, da siraɗi, da mizani, da shiga wuta ko aljanna. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.